Bismillahir Rahmanir Rahim. Aure a yau, kashi na 11. Mama Amal, kun tashi kenan? Ya ce, "Eh Sabila, har kin shiga gidan aikin ne?" "Eh, na kana tashe ku ne, shi yasa ban yi maka sallama ba, amma na kammala, ga ma nan zuwa." Ta kalli Amina ta ce, "Bari na tafi, na gode Maman Nawal." Ta ce, "Ni ce da godiya, an jima zan shigo na taya ki hira." Ta tafi da sauri sauri ta shiga gidan. A zaune ta ci karo da Sunusi, sai daga jikin shi duk a sanye. Ta ce, "Maman Amal, ya dai?" Ya ce, "Mu je ɗakin." Suka wuce, ta zauna tana cewa, "Wai baka da lafiya ne?" Ya ce, "Haba Sabila, na ga har nuna miki halin da nake ciki nai." Ta ce, "To na ai ba na rashin lafiya ba ne da zai sa mutum ya damu." Ya ce, "Haba dai Sabila, kin ga yadda jikina ya koma kamar na ɗan yaro, haka zan rayu? Yanzu me zan dinga sauke haƙƙin aure?" Ta ce, "To na ga dama can haka kake, haka muke zaune da kai kuma lafiya, ba sai ka wata 2 baka taɓa ni ba." Ya ce, "Haka ne, amma idan kika duba ai yanzu sabon aure ne, ita wannan bar saba da haka ba, kuma da kunya a ce na je mata a haka, wallahi hankali na a tashe yake." Ta ce, "To ya za a yi kenan? Sai kai mata bayani." "Haba dai, da ko an ji kunya, dan Allah Sabila, idan kin san wani maganin da zai taimaka min ki gaya min." Ta yi shiru tana mamakin ƙarfin halin Sunusi, wai mai mai da ita ne, ko dai ya zata babu zuciya a kirjinta ne? Ita ce ma ke tunanin za ta nemo masa maganin da zai warke don ya samu damar kusanta kishiyarta? Aiji ta da mata san abin da za ta sake rubutawa ya tunzura masa lalurar da ta yi. Abin ma gware mata gaba ɗaya kowa ya huta, tunda tana da yara biyu, alhamdulillah. Ta ce, "Wallahi ban sani ba, ni da ba namiji ba ina zan sani?" Ya zauna shiru, ta fito da kular dankali ta fara ci. Ya ce, "Dankali kika soya, ki rage mana?" "Ba mu karya ba. Daga can gidan na taho da shi." "To ko sake dan sama mana wani abu, sai na fi zan zo mata gas." Ta ce, "Gawayi fa ya ƙare." "To ki siyo mana. Ina da canji." Ya lalaba aljihunsa ya ɗauko 200 ya miƙa mata. Ta kalli 200 ta kau da kai gefe ta ce, "Kana fa ciwo ke yi, ba zan yi wani girki ba." Ya haɗa rai ya ce, "Sabila, yaushe muka fara haka da ke?" Ta ɓata rai ba ta ce komai ba. Ya ce, "To ai sai ki bani dankalin na gama tun da kin karya." "Wallahi ba zan bayar ba. Da dai kai zaka ci ma sai na san maka." "Ke karfa ki raina min hankali, abin da ya isa haka. Dan kin ga ina kwantar da murya kamar ina neman alfarma a wajen ki? Kar ki dafa din. Banza kawai wacce bata iya samun waje ba. Ku da mata haka kuke. Da kun ga an fara kula ku sai wulakanci ya biyo baya." Ya fita yana cewa, "Aikin banza, aikin wofi." Ya shiga ɗakin Karime ya same tana zaune. Ta ce, "Kai da kake faɗa? Ni fa yunwa nake ji wallahi. Ni da wannan yarinya mara kunya fitsararriya ne mana. Wai dan na ce da dawa miki wani abu ita ba za ta yi ba." Karima ta a baki ta ce, "Ta gamu da wahala inda ta ce kishi za ta saka a ranta. Dan ni dai zama daram a gidan nan. Insha Allah. Da ko flas na siyo mana shayi. Amma wallahi yarinyar sai ta gane kuranta. Sai ta san ta yi da ni wallahi." Karima ta ce, Daga zuwa har na fara ganin irin haƙurin da kake yi da ita. Kin gani dai a zahiri. Insha Allah komai ya zo ƙarshe. Sai na gyara mata zama a cikin gidan nan. Kuma kai ma kai kake raga mata, shi yasa take abin da ta ga dama." Ta bashi flax ɗin ya siyo masa shayi, biredi da kwai suka karya. Garin ta fara ƙoƙarin dake masa ya ce bari ya je ya dawo. Kasuwa zai je kafin ta fara yin baƙi. Ta ce, "Na ɗauka matsayina ya kai ka ɗauki hutun kasuwa ai, ashe baka ɗauka ba." "Ba haka ba ne, zan ɗauka sai nan gaba. Yanzu baƙi masu ganin ɗaki ma ba za su bar mu huta ba." Ta yi masa ada lafiya ya tafi. Shafi ya manta da batun zuba mata gas sai da rana ta kira shi. Lokacin Sabila ta gama girkin ta, tuwo ta yi. Mama Nawal kuma sai ta aiko mata da haɗaɗɗiyar jalof ɗin shinkafa da farfesun kaji. Sai ta ajiye tuwon tunda shi ko da zai kai gobe ba zai komai ba. Nan suka zauna a tsakar gida suka ci shinkafar ita da yara. Saboda ɗakin nasa yanzu babu fili. Shi yasa yanzu ta farkata a tsakar gida. Har a zaure ma zama take yi. Karima ta fito don alwala a zahar sai ta ga suna cin abinci. Ita ta ga Sunusi bai zancen abinci ba, ta yi zaton za ta dafa ta bata ne. Kuma sai ta ga ta gama bata miƙo mata ba. Ta yi alwalar ta koma ɗaki. Sabila ta bi ta da kallo tana mamakin ashe mabbace Sunusi auro. Ita da a zaton da sa'a ta ce ko kuma mata girme ta. Ta a baki da cigaba da cin abincinta. Idan kuma Karima waya ta ɗauka ta kira Sunusi. Suka gaisa ya ce, "Ya zaman bakunta?" Ta ce, "Ya zaman bakunta ko ya zaman yunwa? Ni ba Sunusi tun da ka aure ni kake ta bani mamaki. Wai me kake nufi ne?" Ya ce, "Me ya faru? Ai ka san babu gas, kuma kai wa matarka ce ba ne ni ka bani a gantale." Ya ce, "Kai subhanallahi, wallahi mantawa ne shaf. Ina da sauri zan fita, bari na zo na zuba miki. Ai akwai kayan garan to da iya kayan miya ko?" Haka ni fa ban ce maka na yi gara ba. Haka na zo zika sai ne ta haihuwa. Gabansa ya faɗi amma ya dake ya ce, "Shikenan, bari na kawo miki." Sai gab da la'asar ya zo gidan da ledarsa. Shinkafa ce kwano ɗaya, sai taliya biyu, makaroni biyu.
Man gyaɗa rabin kwalba, magi rabin leda, sai kayan miya. Ya ajiye mata, ɗauki gas ɗin ya je ya zubo rabi. A ransa yana ta mita kuɗin da ya kashe. Yadda yake mita haka ita ma Karima take mita. Ta buɗe kayan da ya siyo. Yana dawowa ta ce, "Sunusi, me zan dafa ne?" Ya ce, "Abin da ke so mana, ba ka na siyo komai ba? Ina ba komai a nan? Ya za ka siyo matarka kaji, ni ka bani da miya lami?" Ya ce, "Kaji kuma? To babu mamaki dan kin ga Sabila da kaji, amma wallahi ban na siyo mata ba. Sai dai kowanne makociyar ta ce ta bata." Ta ɓata rai ta ce, "Kar ka raina min hankali Sunusi. Ni ba dama na lura take taken ka. Tun na zo gidan da na ga har yanzu ko hannuna baka riƙe ba. Kamar wanda aka maka auren dole? Shine zaka zagaye ka siya mata kaji, ni kuma ka bani hoto ko? Haba dai masoyiyata. Wallahi ni ko naira 5 ban bata ba. Idan zan yi cefanen kaji ake ya kamata a siyawa, tunda amarya ai bata yi miya ba kaza ba. To ni dai babu ruwana da kai ka siya ko a'a. Kawai ko mai ta dafa ni ma sai na dafa, dan ba zai yarinya karama tafi ni matsayi ba." Ya ce, "To yanzu ba za ki fahimce ni ba kenan. Ya yake so a yi? Ka san yadda za ka yi ka nemo min kaza. Miya zan yi, ai abin kunya ne ma a ce na yi baki ci abinci na lami." Ya fita ya siyo mata nama na 3,000 ya kawo mata. Tana ta mita ita ga yunwa har ta fara gama da ita. "To ko na karɓo miki abinci a wajen Sabila?" Ta banza da shi. Ya je ɗakin Sabila haitar ta tada sallah. Ya shiga kicin ya ɗauko tuwo daban miya daban. Ya fito kenan Sabila ta fito da sauri. Idan da sallah ta kenan ko tasbihi bata tsaya yi ba ta tashi. Nan ta sha gabansa ta ce, "Baba Amal lafiya ya nan ka da kayan tuwo?" Ya ɓata rai ya ce, "Ba uwa zan kaiwa tunda ke baki san kara ba. Ga ɗakin ki ga ɗakin ta. Ai ko zama yanke yanke ki idan kika dafa ya kamata ki bata." Ta ce, "A kan me? Ni na kata gidan da zan riƙa ciyar da ita? To ban yi niyya ba, dan haka a maiman da abuna wallahi." Ya kankance ido ya ce, "Ni ke faɗa haka Sabila? Za ki kauce ko sai na hambare ki?" Ta ce, "Ba zan kauce ba, ka ajiye min tona kawai." Ba ya san ɗaga murya ka kare mata jiyar su, da haka sai ya ajiye yana cewa, "Za mu haɗu ne." Ya shiga ɗakin Karime ta ce, "Yanzu fi sabilillah ca ne ka je ka nemo min abinci dole? Ina aja min raini kake so kai, kar ka sake min haka gaskiya." Ya ce, "Shikenan, bari na koma kasuwa." Ta ce, "Ai na ta zama za ka yi ka huta, da alama zazzaɓin ya sauka ko?" Ya ce, "Eh yanzu dai babu, amma zuwa dare zaki je ya rufe ni rub. Kin san zazzaɓin dare nake yi, haka shi yake." Ta ce, "To dan Allah sun suka rufa min asiri, insha Allah ma ba zai dawo ba. Ni ba zan ɓoye maka ba, jiya nan kawai daurewa na yi. Dan haka yau ka ajiye zazzaɓin ka kawai a gefe." Ya dariya yaƙe ce, "Insha Allah." Ta fito ta girkin ta, ta zuba kula ta kai ɗaki. Daddare da Sunusi ya dawo ya ce zazzaɓi ya rufe shi. Har karkarwa ƙarya ya shiga yi. Karima ta shiga damuwa sosai. Tana kuma mamakin yadda ko sarraɓa ta baya yi. Ranar ma haka suka kwana babu abin da ya shiga tsakaninsu. Haƙurinta fa ya fara ƙarewa. Kuma tana mamakin ko tudu ba ta iya gani a wandonsa. A rana ta uku ma ƙalau ya tashi, ya wuni a kasuwa ya dawo ya ce mata yana zazzaɓi. Yau da ta fara zargin akwai wata a ƙasa. Da haka sai ta zauna da shi take tambayar sa dalili. Ya ce, "Babu komai wallahi, wannan zazzaɓin ne dai. Amma insha Allahu na samu sauƙi hakan na har sai kin gaji." Ta ce, "Allah ya baka lafiya." Amma a ƙasar ranta ta yi niyyar ƙure shi a yau ɗin. Suka kwanta ƙalau, sai ta lura baccinsa ya yi nisa, ta tashi zaune. Ta haska fitilar wayarsa, ta haska shi. Ta ga sumul babu tudun komai. Ta buɗe wandon cikin dabara. Aiko da sauri ta saki wayarsa a ƙasa tana rafka salati. Ta ce, "La ilaha illallahu, na shiga uku ni Karime. Allah ya raba mu da mugun gani, inna lillahi." Sanusi ya farka yana cewa, "Karima lafiya kuwa?" Ta matsa baya tana karkarwa tsoro ta ce, "Sunusi me zan gani haka? Me a wandonka?" Ya dafa jikinsa yana cewa, "Kamar ya, me kake nan ɗin?" Ta ce, "To ba dole in duba halal ɗina ba, dama kake Sunusi, shi sa kake ta ɓoye ɓoye, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sunusi fara kama kama ya ce, "Wallahi ba haka nake ba, asiri aka mun, saboda zan yi aure ne aka mun, amma kuma zai warware insha Allah. Waye maka asiri, matar ko kuma zauren da na kasa?" Ya ce, "To Allah masani." Ta rafka tagumi tana cewa, "Ashe dai wannan aure ban ga wajen zama ba." Sunusi ya ce, "Kamar ya bai ga wajen zama ba, me yake nufi da haka? Kenan dama abin da kika aura kenan?" Ta ce, "Ni ban ce ba, ka fassara ni. Amma dai wannan an yi ba ai ba. To da yamin kwalai a gara ma a ce ban yi auren ba, ina can gidan mu a zaune. Kaga na san dole zan haƙura. Amma yanzu ga miji ina kallo amma babu biyan buƙata." Ta sanya murya ta ce, "Sunusi haihuwa nake so. Shi sa nake ta aure auren nan. Kuma wallahi na gaji da yawon gidajen auren nan. Na auri wannan na auri wancan. Nan gaba sai a min tambari da na ƙi zaman aure. Ka rufa min asiri Sunusi, ka nemi magani don girman Allah." Jikinsa ya sanyi ya ce, "To abin ne ma ban san ta ina zan fara ba wallahi." Ta ce, "Tsakaninka da Allah dama ta haka kake ko daga baya abin nan ya faru?" Haba Karime, Idan da haka nake, ai ba zan haifi yara har biyu ba. Wallahi kaddara ce ta same ni. Na faɗa miki asiri aka yi min. Kaga, bana son zancen asirin nan. Ni ban yarda an maka wani asiri ba. Wannan matsalar na sha jin labarin ta. An ce kuma za idan infection ya muku yawa haka yake muku. Kila ma shi ne. Idan kuma ka san akwai wani abun bayan wannan, to ni ka faɗa min. Ya ce, gaskiya ba zan ɓoye miki ba Karime. Ba ni da wani infection. Kawai dai auren hannuna nake ya zame min jiki. Karime ta zuba tagumi kamar ba za ta ce komai ba. Sai kuma ta ce, Sunusi, auren hannu kake yi? Lallai akwai matsala babba. Ta kuma me maka zafi haka ka zaɓi wannan rayuwar? Matar taka ce take hana hakinka ko kuma gamsuwa ne baka yi? Ya ce, wallahi duka biyun ne. Shi sa dama na ƙara aure saboda samun daina wannan rayuwar. Ta ce, ai shikenan, za ka warke, amma wallahi sai ka fito da kuɗi. Saboda haka ta faru da mijin ƙawata, shi ma matafiyi ne. Yana yin watanni ma baya gari ba tare da ita ba. Bawan Allah ne ya je aure hannunsa. Da abin ya cire haka ce ta kasance da shi ƙarshe. Sun kashe kuɗi da yawon neman magani kafin ya warke. Don haka zan tambaye ta in je inda suka je. Sai ka fito da kuɗi a karɓo magani. Ya ce, to alhamdulillah, na gode sosai my love. Ta ce, amma dai gaskiya yanzu kafin maganin warewa za ka dinga rage min zafi. Ya ce, to ina ma fargaba nake yi karki gani. Tunda ke riga kin leƙo kanki, ai yanzu ciki na zama dole mu rinƙa rage juna zafi. Gidan Yusuf. Yusuf, Fauziya, ni za ku ciwo amana? Zubaida ta tambayar cikin ƙaraji. Yusuf ya rikice ya ce, wallahi Zubaida ban san yarinyar nan ce ta zo kwana ɗaki na ba. Duk a zatona ke ce. Fauziya ta fara kuka ta ce, yanzu baban Yusuf haka za ka yi min? Ina alƙawarin da ka ce na cewar za ka biyo ni ka aure ni idan na koma gidanmu? Yusuf ya ji kamar an buga masa guduma a kansa. Bai taɓa yarda da kaidin mace ba sai yau da ta gwada masa. A firgice ya ce, ke? Da ni kika yi haka? Wata magana ta taɓa shiga tsakaninmu? Ta ce, wallahi maman Yusuf tun da na zo gidan nan yake kwanciya da ni. Kuma ba biya na yake yi ba. Alƙawarin aure yake yi min. Ya dinga cewa na taimake shi, ke ba kya ba shi haɗin kai. Tas Yusuf ya ɗauke ta da wani mari hagu da dama. Zubaida ta yi tsalle ta riƙe hannunsa ta ce, kar ka sake dukanta, don wannan borin kunya ne kawai kake yi, asirinka ya tonu. Mace amana, mazinaci. Ashe dama shi sa ka ce na kore ta? Ashe so kake yi ka je ka aure ta ko? To ba sai ta tafi ba. Ga ta nan ga kanan, ni zan bar muku gidan, ka je ka aure ta a yau ma ba sai gobe ba. Ta fice daga ɗakin da gudu tana fashewa da kuka. Ita ma Fauziya a gujen ta fita. Ta shiga ɗakin ta saka sakata. Tana da sauke numfashi, a ranta kuma tana fatan Allah ya sa da ya sake ta ɗin. Ko banza ai ta raba su. Tunda shi dai ta ga ba a rufin asiri da shi. Inda a ce ya yi ta da take ta masa, ada yanzu ba haka ba. Amma a ran ta so a ce ya kusance ta, saboda sosai take son shi. Tana son kasancewa kuma da shi. Ita ya bata mamaki sosai. Gidaje uku ta aiki kafin wannan. A gida na farko mai gidan ne ya fara lalata ta tun tana shekara 14. A gida na biyu kuma yaron gidan ne saurayi. A gida na uku kuma ita ta bada haɗin kai suka dinga caskalewa da mai gida. Sannan kuma tana ba mai gadi ma. Saboda zuwa lokacin ta saba da maza sosai. Shi sa yanzu ma ta kasa jurewa, ta so ta samu haɗin kan Yusuf. Haɗa kayanta ta yi tsaf don ta san sharwanta ya ƙare. Da kuma tunanin yadda za ta fita salin alin ba tare da sun mata illa ba. Duka Yusuf ya kasa zaune ya kasa tsaye. Ya ma rasa me ya kamata yi. Shi yanzu babbar damuwarsa ma yadda yarinyar nan ta kwanta a jikinsa har ta taɓa shi. Shi ma kuma kamar ya taɓa ta. Tabbas ta cuce shi. Duk da rashin sani ne, amma yana ganin kamar ya aikata laifi babba. Ya san zai yi wuya Zubaida ta yadda da shi. Amma tunda Allah ya san zuciyarsa ai da sauƙi. Tashi ya shiga ɗakin Zubaida. Ya sami tana ta haɗa kayanta a akwati. Ya je kusa da ita ya ce, Zubaida, me ke yi haka ne? Dan Allah ki zauna mu yi magana. Ko Allah zai sa ki fahimce ni, ki zauna. Ta ce, to akwai sauran abin da zaka fahimta da ni ne wanda ban gani ba? Ashe dama Yusuf ka daɗe kana neman mata? Ashe da cewa da kake baka san aiki gulma ce? Dan kana saka maka ido akan ta ne? Har ka iya kwanciya da wata mace bayan ni Yusuf? Ya ce, wallahi kin ji na rantse miki yarinya nan sharri ta yi mini. Ta kaza shi da faɗin, wallahi ƙarya ne. Yarinya ƙarma ba za ta yi maka sharri ba. Gashi nan zance ya fito, nan ka ta sani a gaba da tijara wai sai ta bar gidan nan. Ashe so kake idan ta ka je ka auro ta, ko kuma ka yi niyyar yaudara ne. Ka kore ta dan ka gama morarta. Kana so a ka sabuwa ka ɗora daga inda ka tsaya. Ka cuce ni Yusuf, Allah ya isa tsakanina da kai. Ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma dai kina zargina tun kafin yau ko? Ko ni mazinaci ne, me zan yi da wannan yarinyar? Ni a zatona ma ta ƙanƙanta da sanin namiji. Ashe da ƙaƙƙiyar karuwa ce. Wallahi ina bacci kawai na ji tana taɓa ni. Na ɗauka ke ce. Ina ganowa ba ke bace, ke kuma kina shigowa ɗakin. Kuma ba zan ɓoye miki ba. Ta da ita na manta yin kanta dama. Shi yasa na ce ki kore ta. Na so ta bar gidan nan. Inda bar sake kwana a gidan nan ba da hakan ba ta faru ba. Dan Allah ki yarda da ni. Ta ce, Bata bakinka kawai kake yi. Da ma ka hutar da kanka. Wannan tsarin ɗanka ne Arif kawai zai iya saurara ya yadda. Ba ni da ka aura da haƙora na falwa ki ba. Ya ce, dama na san haka za ta iya faruwa, amma Allah ya sani, kuma dama yadda sa nake nema ba ta mutum ba. Na miki bayani ne kawai don na fita hakinki, amma ba dole sai kin gamsu ba. Ba dole ne sai kin daina zargina ba. Kuma ko me faru ke kika ja, tunda ke ce kika ta cikin gidan nan. Abin da ya faru idan na ce ban yafe miki ba sai Allah ya saka mu, amma dai na yafe din. Afsashar ce, kar ka yafe din. Lalle yau na da namiji ba shi da kunya. Shikenan, na ji bayaninka, amma ina so ka sani, ko ka sake ni ko ka riƙe aure na, ni dai na gama zama da kai. Yau shine kwana na ƙarshe a gidanka, saboda haka zaɓi ya rage gare ka. Ko dai ni ta yawo da aurenka ko kuma ka sallame ni. Ya ce, haba Zubaida, abin fa bai kai haka ba. Dan Allah mu fahimci juna. Ke dai kin san ba zan iya sakin ki ba ko? Wannan umarnin mahaifana ne. Kuma ma ra'ayina ne. Ban aure ki dan mu rabu ba. Shi yasa nake ta shanya duk abubuwan da ke min. Saboda na san ko dan yaran mu akwai buƙatar mu rayu har abada. Ta yawan dogon tsaki ta ce, ai da ba dole ka ce haka, tunda kai ne ka tsinci da mai akala. Idan ka kalle ni ka kalle ka, ai ka san haɗin akwai bambanci mai girma. Wallahi tuntun nake da dama auren ka Yusuf. Inda za a mai da rayuwa baya ko mai gadin gidana ba kai san ɗauke ka ba. Ya zauna a bakin gado ya shiru, ya ji zafin maganarta. Amma ba yadda zai yi, tunda yarinyar ta ɗana masa tarkon da zai wahala a yadda da shi. Ta gama haɗa kayanta tsaf ta nemi waje ta kwanta. Can suka ji ƙarar buɗe gate lokacin dab da asuba ne. Ta ce, ga kwarto ka can ta tafi, sai ka ce ka bata kuɗin mota ko? Bai ce komai ba, ya tashi ya koma ɗakin nasa ya kwanta, yana ta tunanin yadda za ta kasance. Da ya tafi masallacin sallah asuba ya dawo sai ga babu motar Zubaida. Alama ta bar gidan kenan tun asuba. Jikinsa ya ƙara yin sanyi. Ya shiga ɗakin yaran ya ga suna ta baccin su. Ranar Asabar ce, da aka yi rabu da su su baccin su mai isassu. Shi kuma a falo ya kwanta, sai dai baccin ya ƙi yiwuwa, tunanin mafita kawai yake yi. A fili ya furta, Allah ka wanke ni ba don halina ba, ba don aikina ba, sai don rahamarka ga bayinka. Ƙarfe 7 da mintuna yara suka tashi. Da suka tambayi mahaifiyarsu sai ce musu ta tafi unguwa. Ya haɗa musu abin karyawa suka karya. Ya musu wanka, ya saka musu kaya kala ɗaya a jaka. Ya ɗauke su suka bar gidan. Gidan iyayensu suka nufa lokacin 8:30. Mahaifiyarsu ta tare su da fara'a tana cewa, yau baƙin wuni na samu kenan, lale marhaba. Ta ja shi jikinta tana ta tsokanar su irin ta jika da kaka. Ta kalle da Yusuf in ya shiru ga damuwa ƙarar a fuskar shi. Sai ta ce, Yusuf, lafiya kuwa? Ya sake numfashi ya ce, lafiya ƙalau. Ta ce, to tunanin me kake yi haka? Ko dole aka maka sai ka kawo min yaran ne? Ya ce, haba umma, yau na fara kawo su? Kawai dai abubuwa ne suka sha kaina. Ta ce, kamar me da me? Ya tashi yana cewa, ba komai fa, na tafi aiki sai na dawo sai na ɗauke su. Haka yau a wajen aiki so yana ta jiran kira daga gidan su Zubaida, amma ya ji shiru ba wanda ya kira shi. Kuma dai shi ya san bai kai wanda za ta rufa masa asiri ba. Don haka ya yi mamakin da ba a kira shi ba. Babban abin da ya bashi mamaki ke da ya ga status ɗin Zubaida. Ta tafi shagonta har bidiyo ta tana bayanin kaya. Da alama ba ta da wata damuwa akan abin da ya faru. Da ya take yaɗa rayuwarta a status ya yi zaton za su saka wani abu da zai nuna ta damu akan abin da ya faru. Sai ya ga wayan. Lokacin tashi daga aiki yayi, ya koma gida ya zauna shiru yana ta tunani. Sai bayan ya yi sallar magariba sai ya dafa makaroni ya ci. Sannan ya je kwaso yaran. Ba tare da yawa mahaifiyarsa bayanin komai ba. Kuma tun da ya ga bata magana ba, ya san bata ci zancen ba ne. Da suka koma gida suka ga babu su da ba, ga kuma Anti zai an ce musu ta koma garin su, sai suka shiga damuwa. Haka ya zauna ranar bai fita shagonsa ba, yana ta jan hira har suka yi bacci. A ɗakin nasu ya kwana shi ma, zuciyarsa cike da zulumi. Kash, laifin daɗi ƙarewa. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Sai mun sake haɗuwa da ku a kashi na gaba. Ni ce taku kamar kullum, Sa'a Isa.